Makaranta ku yi azama, ladabi, biyayya, tarbiyya. A nan sabuwar makarantar da aka buɗa kenan mai mazauni a shiyar Garkar Balafari Mai Fata. Makarantar da take ɗauke da kusan mutum 100 da wani abu. Duk da ki dai in taƙaice maka labari ya koma gajere. An fara karatu da yaran ne tun a masallacin Marigayi Alhaji Shehu Bakule, inda Malam Aliyu Shehu ke koya musu ƙalan Lahu ƙalar Rasulu. Ganin yadda yaran suke karatu a masallacin a matsayi, a cewar Malam Aliyu Sumuli, Alhaji Isa Bakule ya ga dacewar yi musu makaranta mai mazauni na dindindin.
Sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya da Allah ya kawo mu wannan rana ta yau mun zo muka sassa da wannan makaranta. Don haka na gode, Allah ya kyauta, Allah ya sa alheri, Allah ya sa, Allah ya kyauta, Allah ya sa alheri.
Sarai jimla ka ba mu ilimi ya Allah mai albarka da biyayya. Ƙara salati da aminci gun makurar masu karamci. Salati shi ke limanci, wulakantacce yayi yanci. To yaya kuma mai yanci idan ya kama ba sanya. Baitin gaba in mun juyo, salatin alaye su biyo, sahabbai mun saba boyo da tabi'ai duka mun sanyo. Allah saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu masu riƙa mana hannunmu su samu hanyar tsirar.
Baya ga yara, akwai iyayen yara waɗanda suka halarci bikin buɗe makarantar Madrasatul Shehu Bakule Tahfidul Qur'an. Wannan makarantar dai makaranta ce da Alhaji Isa Bakule ya yi waƙafi a madadinsa da iyayensa.
Ya ba da wannan makaranta, ya hannunta ta a hannun masallacin Shehu Bakule. To za mu iya cewa kenan makaranta tana ƙarƙashin masallaci. Lokacin da ya yi magana ya ce zai gina makaranta, zai wasu saboda waɗannan yara da ake wa karatu.
Da mun sani ko za ka jiya.
Arkanul Islam nawa ne?
Biyar haka cif cif ne, kalmar shahada farko ne, sallah, azumi duk su ne, zakka, hajji na manya ne, ga mai wadata da shirya.
Arkanul iman su ko?
Su shida ne dan fifiko, imani da Allah farko, kai imani da mala'iku, da littafai na sauka.
A yanzu haka dai makarantar an hannunta ta a ƙarƙashin jagorancin masallacin Alhaji Shehu Bakule, inda ciyaman na masallacin Abubakar Cika Akas shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Saboda haka Ubangiji Allah ya saka ma wanda ya asasa wannan makaranta da alheri. Daman wannan makaranta an bashe ta ne ƙarƙashin wannan masallaci a matsayin hukus na cewa ladar duk abin da ake yi, shi da ya asasa ta da shi da iyayensa, Allah shi kai musu lafiya.
Yaran makarantar dai sun samu lambar yabo na cewa suna karatu bil haƙƙi ta bakin babanmu Alhaji Malam Yari.
Ko ba a kankanawa kana jin tasirin karatunsu, don kana jin suna tafiya ga hanya suna yi suna rerawa, kuma kana jin suna tafiya suna magana akan mallaminsu. Saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba da nasara. A shawarar ɗaya zan bayar game da dangane da mallaminsu, ina fata ya kasance mai haƙuri da sha'anin yara. Shi rinƙa lallaɓawa da su, shi ta haƙuri da saboda sha'anin tarbiyyar yara abu ne mai wuya. Ko uwayensu daga turo su makaranta galibi cewa suka ku tafi mu huta. Saboda haka in sun taho inda kake, ya kamata su zama sun samu karatu kuma sun samu tarbiyya.
Masu salon magana dai na cewa ilimi shine ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Da haka muke fatan a ci gaba da kula da tarbiyyar yara da kai su makarantun ne mabambanta domin su koyi karatu da tarbiyya. Muna fatar yara a yi karatu tuƙuru.
Ke sawa mutum ya wadata a duniya farko zuwa makaranta, abin da ke sawa mutum ya talauta a duniya farko rashin makaranta. Eh, ka ilimi ka tsaya ka gane ba yadda za a yi duniya ka talauta. Shi ilimi ya mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗan ɗa saboda gabata. Idan ina fata iyayen yara.
Na'am, sarkin mu kashi biyu ne, hadasi khabasi wannan su ne.
Tun muna 'yan yara muna zuwa makaranta ake karanta mana hadisin Muslim wanda ke cewa idan mutum ya mutu dukkanin abubuwansa za su tsaya, illa min salasin, sai abubuwa guda uku: sadaka mai gudana kamar gina makaranta, masallaci ko rijiya, ko kuma ɗa na gari wanda ka bari bayan ranka ya maka addu'a. Muna fatar Allah ya karɓi ayyukanmu kuma ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Yarinya. Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Mai
Shi